Mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta.
Ko da ina da faɗa ma, ai dai na ce a yafe mu. Wannan halin naka san ba hali mai kyau ba ne wallahi. Abin da ya riga ya faru ai ya riga ya faru, me na riƙo kuma?
Hello abokina? Yi haƙuri don Allah. Insha Allah ka ban minti 15 yanzu za ka ganni a ofis. Na gode.
Ni dai na san duk ɗa na kirki baya tsallake maganan mahaifansa, sai dai in ɗan shege ne shi ɗin. Kai malami, da Allah ka sauke ni a nan saboda ba mahaukaciya ka ɗauko ba. Ya ina ta magana ka mai da ni mahaukaciya? Do you think I'm sick?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yanzu yaushe za ka zo nan?
Gisa! Gisa!
Hajjajo!
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya na gaji.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne.
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Cin mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dija kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa?
Yes, of course, mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
To bari in fito nuna miki cewa ba kurma ke ba. Ina son kuma tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Waguya ballagaza.
Ni kaɗai Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a. Dala duba min wayan nan, waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nursery ban yi ba, barantana primary. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga cin mutuncin da Jamilu ya mun? Rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai.
Han mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya? Na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 6538 9168 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin Da ma solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta.
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abin da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka yi min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta aifa masa da ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa da shan ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka. Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan 'ya mace, sannan a ɗauko maniyyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu? Kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginuwa a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu. Za a dinga bashi irin kulawar da ake bashi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittar wata mata, sannan sai a ɗauko maniyyin mijinta, sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta. Ta kula da shi har ta haife shi, a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi sannan ta haifa, a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba ƙwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin indoor tube akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaba a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan, saboda yawan haskaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka ƙaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi, ka ba ta duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shine matsalar ba. Riƙe sirrin shine matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za a yi hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa a kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada, idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila tayi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta yadda zan ɓullo mata ba.
Yadda za a yi shi ne, ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za a yi. Na gode.
Adalci.
Assalamu alaikum. Fatiha, Allah ya karɓa mu.
Na zaƙu na ji yacce abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi, kuma ina mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta kuma ki ba ta tarbiyya, insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Kai. Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci sai ka bani labarin auren.
To me zai sa ba za mu je dining ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa.
Haka ko?
Sabida zan fi jin daɗin labarin.
Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da haka shine babban aiki.
Tabbas na yi iya tunanina, amma ban san ko Jamila za ta amince mana ba.
Tabbas ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalar da kika samu da Jamila ba ko ba don rashin mutuncin da kika mata ba.
Ka san ina son ka Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba. Dukiyar da na samu ma da ban same ta ba.
Da tana son ka, da ta aure ka. Ko ma menene yanzu duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu me abin yi?
Abun yi ɗaya ne kawai, mu nemi haɗin kan Jamila.
Ta yaya kake tunanin za ka iya tunkarar Jamila da wannan maganar?
Ki bar wannan magana, sai mun je mun zauna za mu san ya za yi.
Shikenan to Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo.
Dama malam mun so mu zo mu da Harira.
Dakata. Mu tun kamun tun da kuka taso a hanya aka zo aka gaya mana abin da ya samu Harira. Abin da ya samu Harira kuna tahowa ne za ku zo gurinmu. Rauhanai sun gaya mana cewa saurayinta ya kira ta ya ce masa mamanta tana son ta ganta. Shi ne ta juya ta koma ke kika iso. Mu kafin ku zo ake gaya mana abin da za ku zo ku faɗa.
Haka ne. To malam, gaskiya wancan aikin ba zan iya ba. To amma ina so a duba mini. Aurena da Jamilu zai yiwu kuwa ko kuma dai?
Yiwuwan aurensa ko rashin yiwuwa a hannunmu yake. Sai mun ga dama yake yiwuwa, he mun ga dama ne ba zai yiwu ba. Matar mijin da kike son ki aura tana da faɗa ko?
Gaskiya ne tana da faɗa ga kishi kuma.
Kai, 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 akwai matsala.
Yanzu malam, ba wani gyara da za a yi akan matsalan?
Gashi ƙasa ta nuna taurarinku a daidai suke, sai dai akwai matsalan da za a samu nan gaba. Sai in an shiga matsalar, nan ne za a gyara.
To malam, na gode. To, bari na baka kuɗin.
Mu ba ma karɓan kuɗi cash. Haka ake yi, na gansu sun zo. Yawwa, zan aike ka.
To malam, na gode sosai. Bari na je.
Mu ba ya mana godiya ba, a aikinmu mu muke yi, sai mun ga dama yake yiwuwa.
Likita, ya na ga yau duk jikin naka a sanyaye ne?
Wallahi, wata mata ne ta bani tausayi. Ta mutu cikin shirka da Allah.
Subhanallah. Ya aka yi haka?
Ta zo ta wajena neman shawari. Na ba ta shawari akan mijin da za ta aura. Ta ce mun gaskiya za ta je ta wajen boka ya yi mata aiki. Na hana ta ta hanyar nuna mata kaɗaitar Ubangiji da haramcin zuwa wajen boka. Duk wanda ya je shi wajen boka, sallarsa ta kwana 40 babu ita. Ta ce mun ba komai, za ta je ta, in ya so kafin kwana 40 ɗin za ta tuba. Kwananta 3 da zuwa wajen bokan nan, sai gashi ta mutu, tana cikin fushin Ubangiji.
Kai, amma na tausaya mata.
Ban san me yasa ba mutane suna mantawa da Allah ne mai biyan buƙata. Sakamakon su zauna su yi istikara, su nemi yardar Allah da zaɓinsa a cikin lamuransu.
Haka ne wallahi. Ko ni kaina ina cikin wannan kuskuren, amma Ubangijin Allah ya gafarta mana.
To gaskiya gwara ki tuba ki daina, domin boka bayi da komai sai ƙarya. Biyan buƙata na wajen Allah.
Dama ina so mu zauna mu yi magana ne akan Jamilu, domin mahaifiyarsa ta nesanta ni da shi. Baki ɗaya ban gane kansa ba. To menene abun yi yanzu? Wallahi na gaji da zama haka.
Jamilu yana son ki, kuma zai iya auren ki a ɓoye mahaifiyarsa bata sani ba.
Kuma ka san mahaifiyata ta ƙaurace mu saboda na ƙi na yi aure. Ta koma ƙauye da zama.
Abun yi shine babu yadda za a yi a aurenki da Jamilu Laila bata sani ba. Laila ita ce matsalar mu.
Idan ko Laila ta yi min haka, gaskiya ba ta yi min adalci ba. Zan mutu da baƙin cikin haka.
Haɗin kan Laila shine zai baki dama ki auri Jamilu. Kuma insha Allahu zan yi iya duk abin da zan yi, ba za ki mutu ba ki aure ba.
Gaskiya duk wani ɗa namiji da zan aura, in dai ba Jamilu ba ne, to gaskiya kamar ban yi aure ba ne.
Insha Allahu zan daidaita ku.
In ko za ka yi mini haka, to da zan saka daga cikin gwarzon rayuwata.
Kar ki damu. Aikin likita ba iya duba mara lafiya ba ne. Kula da ba da gudummawa a cikin rayuwar al'umma ita ma aikin likita ne.
Hajjaju, Hajjaju.
Haba Isa, kana mamaki ne?
Ai wannan tunaninku ne na manya. Ni dai Hajiya, in akwai sauran taliyan da ya saura, don Allah a ɗauko a bani. Wallahi yunwa nake ji. Kuma fa da sauran.
Ana barin halak ne kawai don kunya, amma ba don haka ba. Kai. Yanzu mai gida ya zai ji idan ya zo ya tsuguna min a matsayina na mijin uwarsa? Lallai abin zai ba da citta. Na san yadda za a yi.
Ina za ka je?
Hajiya, na fito zan je lasare a wajen abokai ne.
Haka ne. Magananka da barki. Ko ka je hira, ko kar ka je hira, ko ku daidaita, ko kar ku daidaita, dole ne sai ka aure ta.
Hajiya.
A'a, babu wani uzurin da za ka kawo. Ni ina so na gaji kana.
Shikenan Hajiya, ba damuwa, tun da dai kun daidaita da ita, ni ba sai na daidaita da ita ba. Hakan za yi.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ina so ki gaya mini menene illar Jamila a rayuwarki da ba kya so ta auri mijinki har kika gwammaci ki kashe ta a kashe ki.
Har ga Allah, na yi nadaman yunƙurin kashe Jamila. A duniya idan har aka cire mahaifiyata da mijina, to ba ni da tamkarta. Ƙinta kuma da nake yi kar ta auri mijina, ka san dalili.
Saboda ba kya aihuwa, ba kya so ta zo ta gidanki ta gaje miki gida kenan.
Kawai dai ina tsoro kar ta kashe min aure, waye zai yadda ya auri wacce ba ta haihuwa?
Gaskiya ne, wannan ba shine matakin da ya kamata ki ɗauka ba. Ki sani duk abin da ya faru da ke tun fil azam dama yana rubuce a wajen Ubangiji.
Haka ne.
To ki ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah, kuma duk mai rai baya fidda tsammani.
Haka ne, amma ka sani babu wata mace da zan barta ta shigo gidana ta aure Jamilu ta haifa masa ɗa.
Idan na fahimce ki, ke dai aihuwar ce damuwarki, ba wai kishiya ba.
Ni a duniya idan ana auren mata 100 ba damuwa na ba ne Jamilu ya aure su. Amma ka sani bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Dole mu zauna a haka.
Wannan mai sauƙi ne. Akwai abin da za a yi, wata za ta iya haifa miki ɗanki na cikinki.
Ban gane ba likita.
Za mu muku aiki idan Jamilu ya amince. Wata daban za ta iya haifa miki ɗa da ruwan jikinta.
Likita, ka daina mini almara. Ta ya wata za ta haifa wa wata ɗa da ba jinin jikinta ba?
Ke dai yanzu za mu nemi amincewar Jamilu. Idan ya yarda, shi kenan za a yi.
Bismillah. Ya aka yi likitan yana da ilimin nan tun da bai sanar da ni ba?
Ba ilimin nake tunani ba. Ta yadda za a ce wata ta haifi ɗa da ba nata ba mallakin wata shine nake tunani a kai.
Ok, ba komai. Zan je in same shi, za mu tattauna duka kan batun.
Ai sai mu je tare don ko yanzu a shirye nake.
A'a, ki jira ni idan na je na dawo in yi so sai mu tafi tare.
Da zuwa Hajiya.
Jamilu,
Na.
me yasa kake wasa da magana ta?
Hajiya, wani abu ne kuma?
In har kana gudun ɓacin raina, to kai duk abin da nake so.
Hajiya, me kike son miki? Ki faɗa min miki in har bai saba shari'a ba.
Me yasa duk lokacin da na kawo maka kudirina sai ka kawo ingancin shara a ciki? Kafin kashin bayan ka yi ƙarfi, sawun ka su fara ɗaukan ka. To ni na tarbiyyantar da kai. In kai na kirki ne, na fi ka zama na kirki.
Hajiya, to me ka wannan maganan kuma?
Wai dai na nuna maka kuskurenka.
To ki haƙuri, Hajiya.
Na ce ka je gun Balki, ka ki zuwa, to ga tana waje tana jiran ka, ka je ka same ta.
Ina fata yau ma kaushin zuciyar nakin ba kai na ka zo ki goge shi ba ko?
Wanda ne a baya ma ai ina da na sani.
Ai ban ga alama ba.
To ka gwada mana, ai za ka gani.
Ai kin riga da kin gwada kanki, ba sai na gwada ki ba.
To ka yi haƙuri mana.
Haƙuri? Tun daga yanzu in soma haƙuri da ke kafin mai aure?
Ko da ina da faɗa ai na nemi ka yafe.
Ya. Kai, buɗe mata mota mana.
Hajiya, hanyar da zan bi ba hanyar da za ta je ba ne kenan.
Ai sai ka ɗauke ta ka sauke ta, ka je inda za ka. Umarni na ne. Gisa! Gisa!
Hajjajo!
Na'am. A'a.
Na gajiya.
Lafiya na gaji, lafiya kalau.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne.
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Wannan fa.
Cin mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dije kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa.
Yes, of course, mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
Ok, to bari in fito nuna miki cewa ban kurmance ba. Ina son kuma in tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Waguya ballagaza.
Ni kaɗai Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a. Dala duba min wayan nan, waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nauziri ban yi ba, barantana firamare. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga cin mutuncin da Jamilu ya mun? Rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai?
Har mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya? Na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, Bugu da ƙari, muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta.
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abun da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka kai min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta haifa masa ɗa ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa dashen ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka. Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan 'ya mace, sannan a ɗauko maniyyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu? Kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginuwa a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu. Za a dinga ba shi irin kulawar da ake ba shi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittan wata mata, sannan sai a ɗauko maniyyin mijinta, sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta. Ta kula da shi har ta haife shi, a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi sannan ta haifa a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba ƙwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin indoor tube akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaɓa a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala, mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan saboda yawan haskaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka ƙaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi, ka ba ta duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shine matsalar ba. Riƙe sirrin shine matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za a yi hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada, idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila tayi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta yadda zan ɓullo mata ba.
Yadda za a yi shi ne, ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za a yi. Na gode.
Adalci.
Na zaku na je yacce abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi, kuma yana mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta, kuma ki bata tarbiyya insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci sai ka bani labarin a wurin.
To me zai sa ba za mu je dining ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa.
Haka ko?
Sabida zan fi jin daɗin labarin.
Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da haka shine babban aiki.
Tabbas na yi iya tunanina, amma ban san ko Jamila za ta amince mana ba.
Tabbas, ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalan da kika samu da Jamila ba, ko ba don rashin mutuncin da ya kamata ba.
Ka san ina son ka Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba. Dukiyar da na samu ma da ban same ta ba.
Da tana son ka, da ta aure ka. Ko ma menene yanzu duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu me abin yi?
Abun yi ɗaya ne kawai, mu nemi haɗin kan Jamila.
Ta yaya kake tunanin za ka iya tunkarar Jamila da wannan maganar?
Ki bar wannan magana, sai mun je mun zauna za mu san ya za yi.
Shikenan to Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.